Cikin shirye-shiryen namu za ku ji cewa Ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin Afirka ta ECOWAS tana gudanar da ƙoƙarinta don ganin cewa an samu tsaro a yankin, yayin da su kuwa ƙasashe da ke Sahel suke shirin ma barin ƙungiyar ta ECOWAS, ko da shike ECOWAS ɗin dai ta ba da tallafi. Idan muka leƙa yankin Gaza, za ku ji halin da ake ciki a ci gaba da yaƙin da Hamas da Isra'ila ke yi. Za mu leƙa jihar Kaduna, inda nan ma za ku ji ƙoƙarin da 'yan jarida ke yi a taron da suka yi. Amma yanzu kam sai ku gyara zama, inda zan karanto muku labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugaban ƙasar Rasha ya isa birnin Riyadh a wata ziyara ta tarihi. A Saliyo an sake kama ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da yunƙurin juyin mulki. Shugaban ƙasar Rasha na yunƙurin sake gabatar da kasafin kuɗi inda zai taimaka wa Ukraine a ciki. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa ziyarar da ya kai Saudiya ta tarihi ce da ƙarfafa ƙawance tsakanin ƙasashen biyu. Putin ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da Yarima Muhammad bin Salman, inda ya ce ziyarar tasa ta kasance ta tarihi a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma shugaban na Rasha ya bayyana cewa abin da ƙawance ke tsakaninsu da wuya wani ya iya kawo rauni ga dangantaka da hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu waɗanda ke da tasiri a fannin makamashi na duniya baki ɗaya. Bayan kyakkyawar tarba da ya samu, shugaban ƙasar na Rasha ya bayyana cewa akwai matuƙar mahimmanci tsakanin Moscow da Riyadh su riƙa musayar bayanai akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman ma dai yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. Gabanin ya isa Riyadh, shugaban ƙasar na Rasha ya ziyarci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya gana da jagoran Muhammad bin Zayed Al Nahyan. Wannan ita ce ziyarar farko da shugaban ƙasar Rasha ya kai a yankin tun bayan ɓarkewar corona da kuma fara yaƙin Rasha da Ukraine, inda ya bayyana cewa ƙasashen Rasha da yankin Gabas ta Tsakiya, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya, dole ne su haɗa kai don tabbatar da samun makamashi da duniya ke buƙata, kuma a riƙa samun daidaita farashinsa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yankin Gaza na dab da faɗawa cikin ruɗani na bil'adama. Antonio Guterres ya faɗa wa Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya irin bala'in da ake fuskanta yanzu haka a Gaza na harin bama-bamai ba ƙaƙƙautawa zai iya mai da yankin marar bin kowace irin doka. Inda ya ce mummunan bala'in da Falasɗinawa ke ciki na ƙara bazuwa cikin sauri a yankin. Kuma idan har aka bari abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa, ya bayyana cewa wannan zai kasance gazawa ga shugabannin duniya. Isra'ila dai ta bayyana cewa a yanzu dakarunta sun yi wa babban birnin yankin na Gaza ƙawanya don tsakulo shugabannin ƙungiya. An dai ba da rahotannin yin faɗa na gida-gida tsakanin Hamas da sojan na Isra'ila. Kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin ƙasar Saliyo ta sanar da kama ƙarin mutanen da ake tuhuma a cikin bincike da ake yi na waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnati. Ministan yaɗa labaran ƙasar Chernor Bah ya shaidawa manema labarai cewa an kama Ahmadu Koita, ɗaya daga cikin waɗanda ake nema kan yunƙurin juyin mulki, kuma ma dai Koita ya kasance na gaba daga cikin waɗanda ake tuhuma. Wannan kamun dai a yanzu ya kai ga kimanin mutane 60 da ake tuhuma da wannan yunkurin juyin mulki waɗanda aka kama. Ana wato an dai kai harin ne a yunkurin juyin mulkin ga barikin sojoji biyu da na 'yan sanda biyu da ma gidajen yari biyu, Inda a lokacin yunkurin juyin mulkin aka hallaka mutane 21, cikinsu har da sojoji 14. Shugaban ƙasar ta Saliyo Julius Maada Bio ya bayyana cewa waɗanda suka kitsa juyin mulkin duk za a yi musu hukunci bisa dokokin ƙasar da yanzu haka ake da su. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana shirinsa na sanar da ƙarin tallafi ga ƙasar Ukraine. Yunƙurin nasa yana son ya tallafa wa Ukraine da ƙarin dala miliyan 175 wanda zai gabatar wa Majalisar Dokoki. Shugaban ƙasar ta Amurka dai na fuskantar turjiya daga cikin wasu 'yan majalisar dokoki wajen baiwa Ukraine ƙarin kuɗi, inda masu adawa da shirin nasa ke cewa ci gaba da baiwa Ukraine kusan bai amfanar da Amurka ba, kasancewar har yanzu Ukraine ta gaza hana Rasha nausawa cikin ƙasarta, haka kuma Ukraine ɗin ta gaza karɓo wasu daga cikin wuraren da Rasha ta kame. A ɓangarensa Joe Biden ya bayyana cewa dole ne su tsaya da ƙasar Ukraine domin gazawar Ukraine ko kuma wato nasarar Rasha a Ukraine kusan faɗuwar Amurka ce. To a yanzu nan muka kawo ga zagayen farko na labaran namu. Bari mu miƙa ku ga abokiyar aiki tata, wato Latifa Mustapha Ja'afar.
An gaida Usman Shehu Usman da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kamar yadda kuka ji tun da farko.
DW harkokin yau.
Tuma Dalla, a harkokin namu ne za ku ji cewa a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya ana gudanar da wani taro na 'yan jarida domin ƙarfafa musu gwiwar yin rahotanni kan abin da ya shafi yankunan karkara. Za mu leƙa zirin Gaza domin jin halin da ake ciki. Amma yanzu bari mu akwai shirin kuma a duniya mai yayi da taɓa kalashe kafin daga bisani makarantu wasu daga cikin rayuwanku da kuka bayyana kan rahotannin da muka tanadar muku. Amma yanzu bari mu fara da jigon rahotannin namu na wannan yammaci, wanda ya nazari kan batun gudunmawar da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta ba wa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar ta Nijar. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da alkawarin tallafin kuɗi da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta yi wa ƙasar da makwabtanta na Mali da Burkina Faso domin su yaƙi da domin ba su tallafin kuɗi su wajen yaƙi da ta'addanci. A yayin da wasu ke kallon matakin da abin ayaba, wasu na zargin akwai ƙanshin cin hanci ko kuma akwai wata ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A jadawalin ayyukan ƙungiyar ta ECOWAS ne wanda shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar, wato Umar Aliyu Turai, ya gabatar a gaban majalisar dokokin ƙungiyar ta ECOWAS a ƙarshen watan da ya gabata. Ya ba da wannan albishir na alkawarin tallafin kuɗi miliyan 1.900 na dalar Amurka ga kowace daga cikin waɗannan ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso. To sai dai kasancewa tallafin na zama kusan irinsa na farko da ƙungiyar ta yi wa waɗannan ƙasashe a daidai lokacin da suke zaman doya da manja da ita, ya sanya wasu 'yan Nijar suka soma ɗora ayar tambaya kan manufar da ke tattare da wannan yunkuri na ƙungiyar yawo. Malam Mamman Mutari, wani tsohon jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar, na ganin akwai ƙanshin cin hanci a cikin wannan mataki.
Tunanin da muke, zawarcin su ne take so ta yi kamar ai wannan taro na Disambar, ko kuma wani cin hanci ne na daban, saboda wannan ƙasashe uku wasu na tirjin cewa in aka ci gaba da matsa maza sai ta ECOWAS. Ya kamata a ce ECOWAS ta haito ta yi bayani. Akwai ayar tambaya, matsalar rashin tsaro ai ba yau ba ne ake zancen shi. Dan me yanzu da hulɗa ta lalace tsakankanin wannan ƙasashe uku da sai da wuf ta hito da wannan kuɗi ta ce taimako ne ta ba da na ayi yaƙi da ta'addanci? An tuka ban mu gane ba, talaka yana son a bashi haske, menene ake ni da wannan abu.
Shi ko Malam Ibrahim Hamidu, ɗan jarida kana jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar, cewa matakin shi kadai ba zai wadatar ba game da kimar ƙungiyar ta ECOWAS a idan al'ummomin waɗannan ƙasashe.
In ka lura, yau da shekara 10 ƙasashen nan guda uku suke fama da ta'addanci. Ko ta'aziyya sai da yawa ba taɓa yi ba ma ƙasashen nan. To amma tana yiwa neman gyara ne ake. Amma ana neman gyara, a gyara mai kyau. Duk wani takunkumi da aka azama wannan ƙasashe uku a hidda shi don a nuna dangantaka ce ake cikin ECOWAS. Amma In dai wannan taimakon ya tabbata, to kenan za a ɗauki hanyar da taimakon zai isa ga ƙasa kamar Nijar, tunda kun san da duk ta hulɗa har ta banki duk an rihe ma Nijar. Ko ECOWAS tana so ta turo ma Nijar kuɗi, babu hanya. Ina fata da kahin su aiko kuɗin nan, to a ce takunkumin da aka aza ma Nijar an cire shi.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin tallafin ƙungiyar ta ECOWAS ga waɗannan ƙasashe uku a daidai wannan lokaci abin yabawa ne. Malam Masa'udu Abdu mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ƙungiyar ECOWAS ta yi daidai kuma akan gaba a lokacin da ƙasashen nan suke buƙatar kuɗi, tun da ƙasashen nan suna cikin matsala ta tsaro, ta kuɗi da makamai da sauransu. Ana gani yadda suke ta shan wahalhalu iri-iri, kuma daga yanzu ya kamata a ce ma masu zarginta da indo ina a'i su kalle ta da idan rahama, su bar fushi, kuma ita ta ci gaba da taimakawa.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ko wannan tallafin kuɗi na ƙungiyar ECOWAS ga ƙasar Nijar wata manuniya ce ta yiwuwar taron shugabannin ECOWAS na ranar 10 ga wannan wata ya ɗagewa ƙasar takunkumin tattalin arzikin da ya ƙargama mata, ko kuma wani mataki ne na neman rarrashin 'yan ƙasar kafin sake yankewa ƙasar tasu ƙauna a taron shugabannin na tafi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To nan kuma ƙasashen na Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soja sun fice daga cikin haɗakar dakarun ƙungiyar yaƙi da wato da'awar jihadi ta G5 Sahel. Ƙwararru dai sun ce sabuwar haɗakar ƙasashen uku da ke da nufin tunkarar masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel ba za ta yi nasara ba matuƙar ba su gyara alaƙa da ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma sai da yawo ba. Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A ranar Asabar da ta gabata ne dai, cikin wata sanarwa, ƙasashen uku da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji da suka ƙwace mulki daga hannun shugabannin farar hula suka ayyana ficewa a hukumance daga rundunar haɗin gwiwa ta G5 Sahel, wadda aka kafa domin yakar masu tsauran ra'ayi a yankin Sahel. An kafa rundunar yaƙi da jihadi ta G5 a shekarar 2014 a birnin Nouakchott na ƙasar Mauritania, wadda tun asali ke da ƙasashen Burkina Faso da Chadi da Mali da Mauritania da kuma Nijar a matsayin membobinta. Chadi da Mauritania har yanzu suna cikin rundunar ta G5, amma ficewar Mali da Burkina Faso da Nijar ya kusan ruguza wannan ƙawance. Ƙasashen uku sun yanke alaƙa da tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa, wacce ke da muhimmiyar rawa a ƙungiyar ta G5 Sahel, bisa abin da suka kira gaza cimma manufofin kafuwarta. Tuni dai ƙasashen da ke ƙarƙashin takunkumin ECOWAS ta yammacin Afirka suka kulla sabuwar kawance da nufin tunkara matsalolinsu. Mutaru Mumuni Muktar, babban daraktan cibiyar yaƙi da ayyukan tarzoma ta Afirka ta Yamma, ya ce bai yi mamakin irin wannan matsayin da ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja suka ɗauka ba. Sai dai abin da kamar wuya saboda dalilai da ya zayyana.
They do not have enough funding. They do not have sustainable.
Ya ce ba su da isasshen kuɗi, ba su da wani tsarin tattalin arziki mai ɗorewa da za su iya tunkarar matsalolin yadda ya kamata. Ba su da isasshen goyon baya daga al'ummar yankin da sauran masu ruwa da tsaki na cikin gida da zai taimaka musu. Don haka ban ga ta yaya wannan haƙa tasu za ta cimma ruwa ba a dangane da ƙarfin da suke da shi na ɗorewar dangantakar wajen tunkarar ta'addanci.
Sustain the relationship in dealing with violent extremism.
A watan Satumban wannan shekarar ce dai aka rattaba hannu kan ƙungiyar da ake kira kawancen ƙasashen Sahel da AES da ƙasashen uku suka kulla. Sai dai kwararre kan harkokin tsaro Adib Saani ya shaida a tashar DW cewa kafa sabuwar yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen uku ba ta da wata dama ta samun nasara.
It will be very difficult for the new confederation to achieve any results owing to the fact that
Ya ce zai yi matuƙar wahala sabuwar ƙungiyar ta cimma wani sakamako, kasancewar waɗannan ƙasashe tuni suka shiga cikin matsin lamba daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Misali, a ƙasar Mali gwamnati na faɗa da ɓangarori guda uku. A Nijar mun ga yawan kararen da ke karuwa tun bayan janyewar sojojin Faransa. Burkina Faso kuwa ita ce ƙasa ta biyu da ta'addanci ya fi shafa, kamar yadda ƙididdigar ta'addanci ta duniya ta nuna a shekarar da ta gabata. Ita ma tana fafutukar ganin ta ci gaba da riƙe yanki kaɗan na ƙasar da ya rage, domin a halin yanzu fiye da rabin ƙasar na ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan.
Stands now, the militants control more than half of the country.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta jaddada buƙatar ƙarfafa goyon baya da kuma ci gaba da yaƙi da ta'addanci a wannan yanki. Yankin na Sahel dai na fama da mayaka masu tada ƙayar baya tun shekarar 2014. Rikicin da ke ritsawa da fararen hula dai ya haifar da matsalar jin ƙai da asarar rayuka.
Daura da jefa mutane miliyan 24 cikin yanayi na buƙatar agaji.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto, wanda kuma da shi ne muke kammala jigon rahotannin namu na wannan yammaci. To a makwabciyar Jamhuriyar Nijar ɗin, tarayyar Najeriya kuwa, babban taron 'yan jaridan ƙasashen Afirka na kwanaki 2 da kan tattauna hanyoyin inganta ayyukansu da amfani da sababbin hanyoyin kimiyya da fasaha domin ci gaban ƙasashen Afirka da ke gudana a jihar Kaduna, Najeriya, ya karfafi gwiwar manema labarai wajen mayar da hankalinsu a yankunan karkara. Wakilinmu na Kaduna, Ibrahima Yakubu, na ɗauke da rahoto.
Makasudin shirya taron 'yan jarida na ƙasashen Afirka karo na bakwai a nan Kaduna, wanda ƙungiyar African Media Development ta shirya, shine dai domin tattauna hanyoyin faɗaɗa aikin jarida ta hanyar tafiya da zamani, tare kuma dai da horar da su har wa yau hanyoyin samun labaran da ke fifita ci gaban ƙasashen, waɗanda suka haɗa da noma, kiwo, tattalin arziki, ilimi da ɓangaren kimiyya da fasaha, a cewar dai shugaban shirya taron, Mrs. Seken Dik.
So wannan taro da muke kai sunan shi Africa Conference on Development Journalism. In mun kawo 'yan jarida don mu koya musu dabaru da fasaha yadda za su bunkasa aikinsu, don mun san cewa aikin jarida yana da mai nauyi ne sosai, kuma mutanen cikin karkara idon su na kan 'yan jarida ne, don su ne za su iya fitar da maganar abin da ke faruwa a wuraren su.
Kwararru a harkan jarida a ƙasashen Afirka sun gabatar da kasidu daban-daban da zumar dai zaburar da 'yan jaridan ƙasashen domin dai kawo rahotannin karkara, wato rural reporting, waɗanda ke taimakawa wajen sanin abubuwan da ke faruwa a yankunan karkara, tare kuma dai da ƙara horar da su bisa ga sanin hanyoyin rahotannin labarai daban-daban da suka jibanci na irin canjin yanayi da bullar cutuka daban-daban a irin wannan lokaci. Hajiya Asma'u Halilu Yawo ita ce dai shugabar 'yan jaridan jihar Kaduna.
Ana neman fitattun 'yan jarida wanda suke ƙoƙari na yin aiki jarida ba tare da sun zauna kawai a kira su wuri ba su zauna su yi labarai yadda ko kullum gwamnati ta ce a'a. Ana neman 'yan jaridu ƙwararru wanda za su tashi su yi amfani da kuɗin kansu, su yi riskin rayuwansu, su tafi ƙauyuka, su je su nemo ra'ayoyi, su samo matsalolin da mutane suke ciki. Wannan labaran da suka yi ya sa an je an taimaka, an kai taimako ma wa'annan mutanen. Akwai labaran su da za ka ga da cewa wasu ba su da ruwan sha, ruwa, hanya da za su je tsallaka su je asibiti a kai mata su haihu. Wallahi duk an sa samu wannan matsaloli, kuma sun shiga da kuɗaɗen su da ƙarfin su. Masu ruwa da tsaki sun ga labaran nan kuma sun je sun kai wa mutanen taimako.
Babu shakka dai kalubalen tsaro da rashin kayan aiki tare da ƙarancin samun hanyoyin karfafawa 'yan jarida a wasu kafafen watsa labarai na daga cikin abubuwan da ke dashe musu kwarin gwiwa wajen rubuta labaran da suka jibanti na sauyin yanayi, lallacewar muhalli da ɓangaren kiwon lafiya, a cewar Hafsat Ibrahim Aliyu daga Rediyo Najeriya Kaduna.
Gaskiya na ji daɗin wannan bitan da muke yi, saboda kasan aikin jarida yana buƙatan yawan bincike da sabbin dabaru. Yana nuna cewa ba lallai ba ne sai ka ɗauki labarin mutum, a'a, labarin tsirrai da wasu abubuwa, saboda ƙasashe sun mana nisa, ya kamata mu ma mu tashi mu ga ya za a yi mu kawo ci gaba a ɓangaren harkar jarida.
To su ma dai waɗanda suka halarci taron daga wurare daban-daban ga abin da suke cewa.
Sunana Maryam Muktar Kafir daga rediyon jihar Katsina. Na zo daga jihar Katsina. Domin a duk inda ɗan jarida yake yana buƙatar horarwa. Ko da yaushe muna ƙara buƙatar son sanin abubuwan da ba mu sani ba da samun sabon horo.
Sunana Haruna Salis Alhaji daga Legend FM Daura, jihar Katsina. To wannan taro gaskiya abu ne mai kyau wanda an gabatar da takardu da kuma wasu bayanai wanda zai sa shi mai aikin ya ji ƙwarin gwiwa na cewa abin da yake yi mai kyau ne.
Ƙwararru a harkan jarida sun jaddada buƙatar da akwai ne na bayar da kariya ga manema labarai tare kuma da janyo hankalin kafafen watsa labarai mallakar 'yan kasuwa wajen biyan albashin ma'aikatansu a kan lokaci domin dai rage ansan na goro a hannun al'umman gari. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Galibin yankunan Bamenda da ke kasance babbar cibiyar hada-hada da kuma cunkoso a yankin arewa maso yammacin Kamaru sun shafa watanni cikin duhu ba tare da wutar lantarki ba. To amma wani kamfani da ke da alhakin rarraba hasken wutar lantarki ya sha bayyana cewa hakan na da nasaba da ayyukan 'yan bindiga da rashin tsaro da ke hana su gudanar da ayyukansu. Musa Tijjani Ahmad ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matan yankunan da ke Bamenda da kewaye a ƙasar Kamaru kusan su suka fi fuskantar ƙalubalen rashin wutar lantarki, ta la'akari da yadda suke tafka asara wajen ajiyar kayayyakin amfanin su na yau da kullum, kamar su tuwon fufu da ake sarrafawa daga rogo da masara da sauran nau'ikan abincin mutan Bamenda irin su koki da acu. Freedom D na ɗaya daga cikin matan Bamenda da ke zuwa kasuwa akai-akai. Ta yi korafin cewa tana da na'urar sanyaya kayayyakin amfanin yau da kullum, amma bata san amfanin na'urar ba kasancewar babu wutar lantarki.
You can't store anything in the freezer. You have to
Ta ce ba abin da za ka iya ajiyewa a faranji, dole ne ka yi ta kai komo a kasuwa kullum, domin babu inda za ka ajiye kayan abincin da za su iya lalacewa. Hakan muke yawo daga gida zuwa gida domin neman waɗanda suke da na'urar sola da za mu caza wayoyinmu.
Where we can beg and charge our phones.
Kamar dai Freedom D. Marie Claire Injungi da ke kasancewa shugabar wani katafaren gida a yankin da kuma take kula da wata uwa da ke shayarwa a gidanta, ta ce takan sha bakar wahala wajen samun abinci mai gina jikin da za ta ba wa bakuwar tata.
In order to have the fufu corn, I come.
Ta ce kafin na samu masarar da ake sarrafa ta zuwa fufu, ina yin tafiya mai nisan gaske zuwa wajen mahaifiyata a Bambili. Ita ke sarrafa fufun a gargajiyance, sannan ta aike mana zuwa birni. Ina da wata uwa mai shayarwa, kuma a al'adar mu ta kabilar Kom dole ne mai jego ta ci fufu akalla sau biyu a sati, amma rashin hakan dole ce ta sa matan ke cin shinkafa, wanda hakan bai da alfanu a jikin mai jego, abu ne da ba masu.
Not actually good for her, and it's even something we don't like.
Su ma ɗaliban da ke karatu a yankin na Bamenda da ke turancin Ingilishi na fuskantar kalubalen rashin wutar lantarki, kasancewar suna yawo lungu da saƙo domin su samu inda aka kunna janareto ko wutar sola domin su caza wayoyinsu saboda karatu. Raquel Fongang na ɗaya daga cikin ɗaliban Bamenda da ke fama da wannan ƙalubale.
Very tough, I must say, because
Ta ce kai, lamarin akwai matuƙar wahala, domin dole ne ka bar gida ka tafi inda za ka samu wutar lantarkin caza waya. Kai har cikin makaranta muke bari domin mu tafi lalaban inda za a dace, wanda hakan na shafar rayuwar mu kai tsaye. Ba mu da zaɓi illa mu yi amfani da injinan janareto wajen caza wayoyinmu, kuma hakan na da haɗarin gaske.
To charge your phone, which is really not a safe one.
Babu dai tabbacin lokacin da wannan al'amari na zama cikin duhu a Bamenda zai zo ƙarshe. Amma mazauna yankunan Bamenda na da burin ganin hakan ya zama tarihi a nan gaba, ta yadda za su magance matsalar rayuwar da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki.
An gaida Musa Tijjani Ahmad da wannan rahoto. Kuma kada ku manta kuna tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Kuna dai tare ne da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ana ci gaba da yin ƙazamin artabi tsakanin mayaƙan Falasɗinawa na ƙungiyar Hamas da kuma dakarun sojojin Isra'ila a birni na biyu a zirin Gaza, wato birnin Khan Yunus. Bayan da dakarun Isra'ila suka ce sun yi nasarar kutsawa cikinsa a daidai lokacin da fararen hula ke ci gaba da tserewa daga birnin. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya yi mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahiran Masar.
A wani gumurzu da Isra'ila ta ce shine mafi muni da take tafkawa da ƙungiyoyin Falasɗinawa 'yan ta'adda waɗanda ke garkuwa da fararen hula a yankin na Khan Yunus da ke zama babbar tunga ga ƙungiyar Hamas. Dakarun Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta har sau 400 a yankin kafin su yi nasarar kutsawa cikinsa, lamarin da ya ja musu asarar dakarun sojojinsu har takwas, kamar yadda kakakin rundunar tsaron Isra'ila, Lieutenant Colonel Jonathan Conricus, ke faɗi.
It's important to understand that this is a Hamas stronghold.
Ya ce yana da matuƙar mahimmanci a san cewa wannan yankin shine tungar ƙungiyar Hamas, wanda faɗuwarsa tamkar kawo ƙarshen mulkinta ne a zirin Gaza. Don haka ƙungiyar take duk wata kundin bala da balahira don ganin bai faɗi daga hannunta ba. A yanzu haka muna tsakiyar birnin, mun kuma yi nasarar kashe tarin dakaru da kwamandodinsu, kamar yadda muke iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun kare fararen hula, waɗanda dama tun makonni 2 da suka gabata muka nemi da su fice daga cikinsa.
To evacuate.
Tuni dai hukumar da ke lura da 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa a Narwa ta soki kutsen da dakaran na Isra'ila suka yi kan birnin na Khan Yunus, wanda kame shi zai ba wa Isra'ilan damar yi wa ilahirin zirin na Gaza ƙawanya. Pedro Santina shine kakakin ƙungiyar a Gaza.
The indiscriminate killing of innocent civilians.
Ya ce kisan kan mai uwa da wabi da Isra'ila ke wa fararen hula a birnin na Khan Yunus abin takaici ne da ya kai a jeran tashi cikin laifukan yaƙi. Domin tun da fari Isra'ilan ce ta nemi mutane da su tattara a gurin ya zama musu tudun na tsira.
Abin takaici ne a ce kuma ta musu bita da kulli ta kaddamar da farmaki kansu.
Completely unacceptable.
Wasu daga cikin waɗanda suka tserewa mummunan yaƙin da ake gwabzawa a birnin na Khan Yunus sun ce a yanzu ba san yadda za su jefa kansu ba.
فيش منطقة آمنة، يعني لا رفح ولا خان يونس ولا غزة ولا الدير.
Ya ce babu wani yankin da za a ce maka wai shine tudun na tsira, kama daga Rafa ko Jabalaya ko Khan Yunus ko ma zirin Gaza baki ɗayansa. Duk ƙarya da yaudara kawai suke mana, za su ce mu fice daga wannan gurin mu je zuwa wancan shine tudun na tsira, da mun isa gurin sai su ta mana lugudan wuta da ruwan bama-bamai.
تلت له نزلوا براميل علينا.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta sanar da cewa kimanin 80 cikin 100 na mazauna zirin na Gaza da adadinsu ya kai miliyan 2.5 na watan gaririya ne a dajin Allah da kuma fakewa a sansanonin 'yan gudun hijira gami da makaranti da asibitocin da Isra'ila ke ci gaba da yi musu lugudan wuta akai-akai. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Netanyahu ke shan suka daga ƙasarsa kan ci gaba da ɗaukar matakan soji ba ji ba gani da yake kan ƙungiyar Hamas, wacce zuwa yanzu duk da farmaki sau 100,000 da gwamnatinsa ta ce ta kai kan zirin na Gaza a ƙoƙarinta na murƙushe ƙungiyar, manyan kwamandodi da jagororinta huɗu ne kaɗai Isra'ilan ta sanar da cewa ta yi nasarar kashewa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To kamar yadda kuka sani, da yake yau Laraba muna tafe da rahoton wasanni, inda wata mace a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar ta yi rawar gani wajen fito da hazakar zaratan 'yan wasan ƙwallon ƙafa matasa daga jihar. Ga wakilinmu na Diffa Musa Mani Turaki da ƙarin bayani.
Lokacin da ta yi wannan tunani, mutane da dama ba su yi zaton za ta kai labari ba, sai dai kwance tashi Hajiya Gabciya Gabciyari ma ta kasance mace ta farko da ta tsara kwamɓalar ƙwallon ƙafa a nan jihar Diffa. Dalilan da Hajiya Gabciya Gabciyari ma ke dogaro da su ba su ci na ta farfaɗo da martabar ƙwallon ƙafa tsakanin matasan jihar Diffa.
A jihar mu akwai yara wanda suke balo diya mai kaman basa ba a ganin su. Yanzu wannan turnan da aka kenan akwai club manya-manya a cikin wannan yaran, za su ga in akwai yaran da za su so su ɗauka don su musu lisans. Ya haɗa ekip takwas, inda kowane ekip ya yi match uku uku. Musamman ma akwai wasa masu kyau kyau da aka yi wanda mutane su yi tsammanin za a yi shi. Gaskiya an yi wasa mai kyau. Difa akwai 'yan wasa da yawa, ba babu ba. Sauran jihohi da suke da 'yan wasa da yawa ba himu ba su kai mu namu ba a kama ba ne ba. Mutane sun yi tsammanin ba ya yi resir ba, ni mace ce ba ya yi ba mai gashi na mun yi kayan mu lafiya lau.
Tsawon kwana 40 cir an murza leda cikin girmama juna. Wannan ya sa Shatima Ari Madi Isa da aka hi sani da suna Basala Ture, kyaftan ɗin Lada Football Club ta nan Difa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka halarci wannan wasa, ya jinjinawa wannan baiwar Allah.
Gaskiya abun ya ƙayatar da ni sosai, saboda wannan kwambalan da ta tsara ya ba da daman da aka gane 'yan wasa na ƙwarai, kuma kowa ya gwada iyawan shi da bajinta a nuna kwarewan shi a harkan ƙwallo. Ya nuna a nan Difa gaskiya muna da 'yan wasa wanda suke iya su kawo kallo a ko'ina. Gaskiya na yi murna sosai, kuma komi ya zo daidai. Gaskiya muna cikin farin ciki kuma muna alfahari da wannan tsarin da aka yi. Gaskiya abun jinjinawa ne kuma abun yabo ne ga wannan tsarin da su Gabciya suka yi gaskiya.
Mamman Bashir Abdurrahman da aka yi sani da sunan Basho Nice wani ma'abucin ƙwallon ƙafa ne a nan garin Difa, wanda daga farkon wannan wasa har ƙarshen shi bai hwashi ba, na da yaƙinin cewa nan gaba fa matuƙar za a tsara wasa dole sai an garwaya da a mata.
Farin ciki na gaskiya, wannan abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba, saboda mace ce ana ganin ta kaman bai yiwu ba, kuma abu ne ya yiwu, ko da mazan ma za su yi to ba zai fice haka ba. Na ji daɗi kuma muna ƙara mata godiya. To wannan abu dai mu gaskiya ya buɗe mana ido, saboda in Allah yarda gaban nan mu ba za mu yarda ba a ce mata ne za su tsara shi, mu za mu shiga gaba a tsara shi. In ma za a tsara shi da mato dai a game da matan a tsara shi, saboda sun ƙara mana ilimi kuma sun ƙara mana wayar kai.
Daga ƙarshe dai 'yan wasan da ƙungiyoyin wasan sun yi fatan ganin sun samu agaji ko daga ɓangaren magabata ko daga ɓangaren masu hannu da shuni. Musa Mani Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To da rahoton wasannin ne kuma muka kammala jerin rahotannin da muka yi muku tanadi a shirin na wannan lokaci.